السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 27 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 22 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun kai ƙarshen suratul Tur, wato ƙarshen suratul Tur. Yau kuma za mu tashi farkon suratul Najm. Kafin haka akwai tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, littafin da ke hannuna Hallul Masail fi Sharh Mukhtasar al-Akhdari bil Dalail. To shine ƙarshe nan guda aka zo ana bayani akan mustahabban sallah, inda mai malam da ala yake cewa fadailu rafu yadaini inda al-ihram hatta tuqabila al-udhunayn wa qawl al-ma'mum wal fadl rabbana wa lakal hamd wa ta'mir ba'da al-fatiha fi al-fadl wal ma'mum wa la yaqulu al-imam illa fi qira'ati as-sirr wa at-tasbih fi ar-ruku'i was-sujud wa tatwil al-qira'ati fi as-subh wa kaza wa kaza har zuwa shine sai a cikin sharhin sa sai kawo wani hadisi wanda shine abin da ake tambaya kai. Ɗaya hadisin na cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qama ila salati rafa'a yadayhi hiyala udunayhi fa idza kabbara arsalahuma, wa fi riwayatin wa rubbama ra'aytuhu yad'u yaminahu ala yasarihi. Abinda hadisin ke cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan ya tashi yin sallah rafa'a yadayhi hiyala udunayhi, yana daga hannayensa har su doranci kunnuwansa. Fa idza kabbara, idan ya kabbara arsalahuma, sai ya sauke su. Thumma sakata, mai ruwaya ya shiru a nan gurin. Wa fi riwayati, a wata riwaya yake wa rubbama ra'aytuhu yada'u yaminahu ala yasarihi. Yaso da dama na ga annabi yana dora damansa akan hagun ɗinsa. To da shi ne littafin ya kawo nan sai ya sauka kasa yi taliki cewa shi wannan hadisi da ya kawo dalili ne bisa ga hujjar yin sadalu, cewa an ga annabi ya yi sadalu. To sai dai kuma kashi da ya bayanin waye rawaito hadisin ba. Haka ya dunkulo hadisin babu hannu babu kafa ya je hushi. Wanda ka'ida suka ce idan kana son ka kawo hadisi a karɓa sai ka kawo isnadi. Sai a jirasan isnadin a lura da sharuɗa da malaman hadisi suka ajiye waɗanda ke sa a karɓa hadisi ko a ki karɓa. Ina ba ta kun fahimta da kyau. Saboda haka hadisi kuma baya zama hujja sai ya zama sahihi. Hadisi da'ifi ba hujja ba ne cikin musulunci. An gane ku? Ko da cikin fuka hawo masu kafa hujja da hadisi da'ifi a kaɗan ne. Kuma su idan sun ce da'ifi akwai bambanci tsakanin da'if inda al-qudama min al-muhaddisin da kuma da'if inda al-mutaakhirin. Saboda su can malaman da hadisi a wurin suka shi biyu ne, ko dai sahihi ko da'if. Sai zanto hadisi hasan ma a wurin su yana ɓangaren hadisi da'if, saboda yayi kasa da darajar hadisi sai da haka sai suke masa da'if, da'ifun maqbulun kenan a wurin. To da haka idan an ce Imam Ahmad na kafa hujja da hadisi da'if, al-Imam Malik ibn Anas na kafa hujja da hadisi da'if, ba wai da'if a istilahin mutaakhirin ba ne yanzu, a da'if a istilahin qudama. Domin daga baya sai malamai suka zo daga kai Imam Tirmidhi ne ko kan waye ko kasa hadisi kuma zuwa gida uku, da sahihi da da'ifi da kuma hasan. Shine Imam Suyuti ke cewa wal aktharuna qasamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Wato da yawa daga cikin malamai sun kasa shi gida uku, zuwa sahihi, zuwa da'ifi, zuwa hasan. To a istilahin mutaakhirin ɗin nan duk da'if baya da hujja. Ina ba kun fahimta. To da haka wannan hadisi bai inganta ba tukunna, sai ka tabbatar da ingancin sa kafin ka kawo bayani. Kaddara ya inganta. Kana idza kabbara arsalahu, ma'ana idan yi kabbara sai Allahu akbar arsalahu ma sai ya sauke su haka, sannan sai ya ɗauki hagun ya dora, ya ɗauki daman ya dora kai. Ma'ana ba daga saukewa kawai yake haka ba, sai ya sauke su kasa sannan sai ya haka. Haka taujihin da malamai suka masa kenan. Ibn sana dai duk wannan bayan ya inganta kenan. Yanzu abin da muke bin ku bashi ku kawo ingancin sa. An gama da wannan ko? Wannan kuma yana cewa ka yi bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ware waɗansu addu'o'i da za a yi a ranaku na mako ba. Yace to ni kuma na ga wani hadisi manzon Allah na cewa ala adullukum ala suratin shayya'a sab'una alf malakin hatta nazalat. Ba na nuna muku wata sura ba wadda mala'iku 70,000 ne suka yi warkiya wajen saukar da ita. Ya rubuta wata kalma nan da ban fahimci kalmar ba. Bayna sama'i wal ardi qalu bala ya rasulullah, suka ce eh nuna mana ita manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce hiya suratu ashabil kahfi, ita ce sura Ashabul Kahfi. Man qara'aha yawm al-jum'ati ghufira lahu ila al-jum'ati al-ukhra wa ziyadatu thalathati ayyamin wa layaliha mithlu dhalika wa fi nuran yablughu as-sama'a wa wuqiya fi fitnati Dajjal ne amana ya rubuta Dajjal ya wani hadisin da yake ne. Hadisin da yake sahihi, hadisin da yake nuna duk wanda ya karanta suratul kahfi a ranar juma'a yana da falalan kaza. Amma a wannan jerin cewa mala'iku 70,000 sun kawo rakiya, kuma wanda ya karanta da ya karanta za a kare shi daga fitinar Dajjal, wannan da'ifi ne a wannan tsari. Amma a wari falalan karanta ta ranar juma'a wannan ya tabbata. Sannan kuma a wari cewa ayoyi 10 farko na cikin suratul Kahfi in mutum na karanta su ko kuma min fitnatul masihid Dajjal, wannan ma ya inganta. Da haka a daina takuɗa al'amura. Kun fahimci da kyau, karanta ta ranar juma'a ya inganta, tana da falala a karanta ta ranar juma'a. An fahimci wannan? Karanta ayoyi 10 farko dan a kare mutum daga fitinan dujal shi ma ya inganta. Amma cewa mala'iku 70,000 sun yi rakiya, an yi kaza an yi kaza, a wannan tsarin yana buƙatar ka je ka sake nazari. Na sai kenan sai kawo wani hadisi daga Abu Hurairah, manzo Allah ya man qara'a hamim ad-dukhan fi laylatil juma'a ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wannan da muka zo tafsiri mun yi bayani. Duk hadisan da suka nuna falalan suratul dukhan dan nan za a gafarta ma abin da ya wuce na zunubanka da waye daga mawdu'i sai da ibn jidda. Ba sai daga cikin su da yin inganta. Ko da a tafsirin bana na fadakar wannan a farkon suratul dukhan da za mu shiga in muka manta. To ɗauki hadisin da ya inganta din wanda muka ce shine falalan karanta suratu al-kafi a ranar juma'a. Wannan za ka sami su ko da kuma Nasir Albani ya inganta shi cikin littafin Sahihu Targhib wa Tarhib. Ɗauki wannan hadisin ya inganta. Baya kafa hujja akan abin da na rushe maka a lokacin da na magana. Lokacin da na rushe maka, na rushe maka wani littafi ne da yake bayanin addu'o'i na musamman na Asabar, sannan ga waɗansu daban na Lahadi, ga waɗansu daban kaza har zuwa kwanakin mako gaba ɗaya. Muka ce babu wanda ya inganta daga bakin annabi. Kai kuma yanzu ka kawo qira'atu suratul mu'ayyana fi yawmin mu'ayyan, kaga ba shine mahallin niza. Ya kamata kai tahririn mahallin niza. Idan baka san ina suka saba da dazuwanka ba, sai ka kawo hujja kan abin da ba shi kuke magana akai. Yanzu abin da nake so ka kawo hujja akai shine sai ka kawo hujja cewa ga wata addu'a annabi ya ware ta ce juma'a ce, ga wani kuma ya ce ta Asabar ce, ga wata ya ce ta Lahadi ce, ga wata ya ce kwanakin mako kowa an yi masa addu'a sadaka. Ita muke buƙata. Amma falalan karanta suratu wannan ranar juma'a wannan da bai yake. In banda wannan kuma aika karnan karanta suratul mulk a kowane dare, ita kuma wannan kuma da bai yake. Ga kuma falalan karanta ayatul kursi kuma wannan da bai yake. Ga na qul huwallahu ahad a matsayin ta na ta'dilu suratul qur'an, ga na qul ya ayyuhal kafirun a matsayin ta ta'dilu rubu al-qur'an. Duk waɗannan hadisai ne waɗanda suke inganta. Allah gane da mu, Allah fahimta da mu. To kamar yadda na faɗa za mu tashi farkon suratul Najm. Kuma suratul Najm Makkiya ce, kuma tana kunshe da ayoyi 62. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana jagoranci wajen karanta daidai da kuma aiki da bi Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى.
Ubangiji ta'ala ya ce wan najmi, ina rantsuwa da tauraro idza hawa lokacin da ya faɗi kasa. Annabi ɗin nan malamai sun yi saɓani a kansa, waɗansu suka ce shine najmu surayya, tauraron da ake kira as-surayya, wani tauraro ne da ya tsara sauran taurari haske, za ka san shi yana maƙwabtaka da wata, lokacin asubahi yana da haske ƙwarai da gaske. To shine annabi mutum da ake magana.
Waɗansu suka ce a'a, nau'in az-zahara cikin taurari shine Allah ke rantsuwa da shi. Waɗansu suka ce a'a, lafazin annajmu a nan gurin jinsi ne, ya shafi dukkan nujum. Dan ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Da haka annajmu duk da siga ce ta mufrad, amma ana nufin jam'i. Ina rantsuwa da taurari idza hawa, lokacin da taurari ke faɗuwa, lokacin asbahi bayan alfajir ya keto dab da fitowar rana, taurari suna disashewa, hasken suna tafiya. Waɗansu kuma suka ce a'a, Allah na rantsuwa da taurari ne lokacin da aikin su ke gamawa ranar tashin kiyama kenan. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumun inkadarat wa idza jibalu suyirat wa idza isharu usilat. Alamun tashin kiyama ne, Ubangiji ta'ala zai zayyara nawami su kawai a hargitsa lissafin da duniya ta sani a kai, rana a disashe haskenta, taurari a disashe hasken, komai na rayuwa ya canja gaba ɗaya. Yau mutu baddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi wahid al-qahhar. Ina fatan kun fahimta. Waɗansu ma malaman suka ce a'a, annajmi ɗin nan wato kaso na ayoyi da ke sauka cikin Alqur'ani, kamar misali ikra bismi rabbikal ladhi khalaq har zuwa ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan najmun min al ayat, wato kaso na ayoyi, adadi na ayoyi. Shi yasa suke cewa nazala al qur'anu munajjaman, ma'ana munajjaman mufarraqan, ta'ifatan ta'ifatan min al ayat, firqatan firqatan min al ayat. Sai zanto wan najmi, ina rantsuwa da adadi na ayoyi da ke sauka lokaci zuwa lokaci, wani lokacin biyar, wani lokacin shida, wani lokacin sura guda, wani lokacin kasa da haka, sama da haka. Idza hawa, lokacin saukar su daga sama da. Ina fata an fahimta. Akwai wanda suka fassara shi da haka: ma dalla sahibukum wa ma gawa. Manufar rantsuwar shi ne ma dalla sahibukum, lalle sahibinku wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma dalla bai bata ba, wa ma gawa bai halaka ba. Akan ce as-salal idan mutum yayi aiki da jahilci, wato yayi aiki bisa rashin sani. Akan ce gawa idan mutum yayi aiki da son zuciya, ya sani ya tashi yayi aiki da wani abu daban. To waɗannan su ne ƙofofin halaka guda biyu: ko dai mutum ya gina ibada bisa ga jahilci ba tare da ya tuntuɓa malamai ba, ko kuma a'a, ya san abin ba kyau amma ya yi saboda son zuciya. Duk waɗannan ƙofofin halaka guda biyu Allah ya korewa manzon Allah su. Ma dalla sahibukum, bai yi aiki da jahilci ba, wa ma gawa, bai kuma yi aiki da son zuciya ba. Wa ma yantiqu anil hawa, baya furci bisa ga son rai. An ɗin nan suka ce ma'ananta albab. Wa ma yantiqu anil hawa ay ma yantiqu bil hawa sallallahu alaihi wasallam, لأن حروف الجر يتناوب بعضها بعضا. Dan harufan jarra wani lokacin wurin da za a kawo an sai a kawo bi, wani lokacin da za a kawo bi a kawo an, wani lokacin da za a kawo ala sai a kawo li, wani lokacin da za a kawo la sai a kawo ala. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Ma'ana falaha ba fa alaiha ke dan ya ce man amila salihan fa linafsihi wa man asa'a fa alaiha. Kaga falaha lamun ɗin nan mahalluha mahallu ala, dan huruful jarri yatanawab tatanawab. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In huwa, abin da aka turo shi ba komai ba ne illa wahyun, face wahayi, yuha da ake wahayin sa zuwa gare shi. Allamahu shadidul quwa, wanda ya sanar da shi wahayi shine shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi, malaika Jibril kenan. Zu mirratin, ma'abucin ƙarfin zartaswa, fastawa, wanda ya daidaita ta fuskar halittarsa, wanda ya samu kamala ta fuskar halittarsa, kamala irin ta al-makhluq. Malaika Jibril ya kai matuƙar kamala ta makhluq. Ina fata an fahimta. An siffanta malaika Jibril cewa zo mirra, ma'abucin ƙarfi, kamar yadda kuma wani ya ce wato zai kowace inda zil arshi makin, kowace da ke nufin mirra a nan gurin. Zai kowace inda hu la qawlu rasulin karim zai kowace inda zil arshi makin, duk malaika Jibril kenan. Dallati wa huwa bil ufuq al a'la.
وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Ubangiji ce wa huwa bil ufuqil a'la, wa huwa lamirin na koma zuwa ga mala'ika Jibril. Bil ufuqil a'la ya kasance a sashi mafi ɗaukaka na sama. Al ufuq sashi daga cikin sassanin sama, al a'la na ƙarshen sama kenan. Ma'ana daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gani a daren Isra'i, ya ga mala'ika Jibril a siffarsa ta mala'ika. Bayan da ya kasance yana zo masa a siffa ta bil adama, yanzu ya fito a siffa ta mala'ika. Wa huwa bil ufuqil a'la, a wannan lokacin yana sama, sashen sama mafi ɗaukaka daga sama. Thumma dana, sannan sai ya kusanto, fa tadalla, ya ƙara matsowa. Wana ya sauko kenan zai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dana ya kusanto, fa tadalla, ya ƙara matsowa, fa kana qaba qausain, har ya kasance tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon goran mashi biyu ko gwargwadon zaren da ke jikin kwari idan an ninka shi sau biyu, shine ko gwargwadon zira'i biyu kenan. Ma'ana sai da ya zo dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin siffarsa ta mala'ika, tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaba kausai ne gwargwadon zira'i biyu au adana abin da bai kai zira'i biyu ba, ko gwargwadon zira'i biyu ko abin da bai kai zira'i biyu ba. Gashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa auha ila abdihi ma auha, fa auha yayi wahayi ila abdihi zuwa ga bawansa. Fa auha a nan gurin Ubangiji kenan yayi wahayi ila abdihi zuwa ga bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma auha, wato yayi wahayin abin da yayi wahayin sa bi wasita Jibril alaihi salam. Ina fata an bayyana. Ma kazaba al-fuadu ma ra'a, da dai zuciya ba ta karyata abin da ido ya gani ba. Kar ka ɗauka abin da manzon Allah ya zo ba ku labari zuciyarsa ta ba ki sako ba daidai ba. A'a, da idan sa ya gani ya haddace, lokacin da ya zo ba da labari kamar ga abin ne a gaban sa yake faɗa. Afatumarunahu ala ma yara, yanzu za ku rinka jayayya da kan abin da ya gani. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, hakika ya gani a wani karan daban. Ra'ahu, manzon Allah ya ga mala'ika Jibril nazlatan ukhra, ma'ana marratan ukhra, a wani lokacin da na daban. Ma'ana ganin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa mala'ika Jibril a siffarsa ta mala'ika ya ga shi ne sosai. Ɗaya daga cikin biyu shi ne daren Isra'i, daren Isra'i wal Mi'raj. Manzon Allah ya ga shi har mala'ika Jibril ya matso kusa da shi, ya ƙara matsowa tsakanin su zanto gurgudan zura'i biyu ko abin da bai kai zura'i biyu. Ina fata mun fahimta. Wannan fassara ita ce mafi ingancin fassara da za ka samu cikin littattafan tafsiri amintattu, irin su tafsirin Ibn Kathir ko wani Ibn Jarir al-Tabari ko kuma tafsirin Bagawi da sauran littattafai waɗanda suke amintattu a duniyar musulunci. Don saboda na faɗa haka dan akwai waɗanda suke fassara sun madana fatadalla, wato manzon Allah ya matsa kusa da Ubangiji, fatadalla ya ƙara zakuɗawa, fakana qaba qausaini, har ya zanto tsakaninsa da Ubangijinsa gwargwadon zura'i biyu au adana ko abin da bai kai zura'i biyu ba. Fa auha, sai Allah din ya masa wahayi a wannan lokaci ila abdi zuwa ga bawan manzon Allah ma auha, abin da ya wahayi. Ma ka zaba fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Sai su kara mai tanaziri cewa manzon Allah ya ga Allah dai karo na biyu. A ina? Inda Sidratul Muntaha, a wurin ita ce ta ake kira Sidratul Muntaha. To kaga idan aka fassara haka, sakamakon da za a tafi da shi shine manzon Allah ya ga Allah, wanda kuma wannan sakamakon bai tabbata ba a Qur'anance, bai tabbata ba a hadisance. Babu wata aya ta nuna haka. Makular wannan aya sai dai a ce ihtimali. Babu wani hadisi da ya nuna haka. Duk hadisin da za a kawo ihtimali ne. Me ake nufi da ihtimali? Ya iya ɗaukan wannan ma'anar, ya iya ɗaukan wata wadda ba ita ba.
To idan lafazi ya zo wanda ke ya hatamil kaza wa ya hatamilu kaza, ba na kafa hujja da shi akan aqidata, kai ma ba za ka kafa hujja da shi ba akan aqidarka. In kai da awar wannan ma'anar yake nufi, to sai ka ƙyale nasin, sai ka je ka nemo wani nasi daban mai zaman kansa wanda zai gaskata wannan ma'anar da kake ita wannan ke nufi. In ka samu nasi a ware da ya gaskata ma wannan, to ita din ake nufi. In ka nema ka rasa, to ba ita ake nufi. Ina fatan kun fahimta. Domin annasu idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal batala fihi al-istidlal. Annasu idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal batala fihi al-istidlal. Ka'ida ce mai kyau da malamai ke faɗa, nasi in zai ɗauki ma'ana guda biyu, ya ce kaza ya ce kaza, to babu yadda za a yi ka zo ka kafa hujjar shi ka ce ɗaya ake nufi cikin ma'ana. Hujja da wannan nasin busasshiya ce yanzu, sai dai ka nemo wani nasin da ke gaskata haka. In ko ba haka ba, in ka zo ka ja ka ce kaza ke nufi, abokin zancen ka yi kawo kishiyar ma'anar da ke nufi, waye zai zai muku alƙali? Kuma zancen ka ya zanto daban-daban. Kamar a nan wurin wani zai ce ai sun madana ta dalla manzo Allah ya maka kusa da Ubangiji fa kana kafa kautar ya wadana tsakanin su da shi zura'i biyu ko ƙasar haka, ya fassara ta haka. Ni kuma na zo ce a'a, manzo Allah ya maka kusa da malaika Jibril ko Jibril ya maka kusa da manzo Allah har sun zo tsakanin su zura'i biyu, shi ya ce haka, ni na ce haka, maganin kan ba sun zama kishiyoyin juna ba. To zancen wa za a gaskata a ƙyale nawa, kuma dan me za a gaskata na wani kuma a ƙyale na wani? Idan na ce wannan ce hujjata, shi ma zai iya cewa wannan ce hujjata. Me kai rikici daga nan har tashin kiyama ba san waye mai gaskiya ba. Amma sai ya ce maka ni da kai na yi wannan ita ce aqida ka, kai ma ita ce aqida ka game da wannan ayar, to mu ƙyale wannan ayar yanzu a jima. Je ka nemo wani dalili a ware wanda ma'ana ɗaya zai ɗauka, ita ce wannan ma'anar da kai da'awa. Ni ma in je nemo wani dalili a ware wanda ma'ana ɗaya kawai zai ɗauka, wanda ita ba zai ɗauki wannan ma'anar ba. Idan ni na samu, to lallai nasi na fassara ta ita ce daidai, dan ga wani nasi a ware ya gaskata ta. Idan kai ka samu, fassara ka ita ce daidai, dan ga wani nasi a ware ya gaskata ta. Dan Allah ina fatan ku rinka fahimtar wannan ka'ida ce da za ta huta idan kuna tattauna kai da kowa ya kan harkar addini, dan ba iya samun jayayya wajen fahimtar nasi. To in ba an sami wannan ba, babu yanda za a yi ku iya warware matsalolinku. Ina fatan kun fahimta. To shi kenan, za mu zo kan hadisai, amma dai mu tafi a hankali. Yanzu dai ga ma'anonin guda biyu, kar mu alƙalanci mu ce ta farko ce ko ta biyu ce. Kun ji ma'anoni guda biyu da malaman tafsiri ke bayarwa. Amma hadisai da za mu karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin Muslim ko Bukhari ko wani littafin sunna ingantattu, su ne za su fayyace mana wata ma'ana ake nufi. Ubangiji ta ala ce ma ka zabal fu'adu mara, lalle zuciya ba ta gaskata abin da manzon Allah ya gani ba. Ma'ana zuciyarsa abin da ta ba shi na sako ta haddace daidai ne daidai da abin da idan sai gani. Afatumarunahu ala ma yara, yanzu za ku rinka mutu da shi. A wata kira'a afatamrunahu ala ma yara, yanzu za ku rinka mutu da shi kan abin da ya gani. ولقد رآ من آيات ربهم لقد رآه نزلة أخرى. حقيقة يا ملائكة جبريل أو لوكة ندبن inda Sidratul Muntaha, a wurin itaciyar nan da ake kiranta Sidratul Muntaha a can saman bakwai, inda ha jannatul ma'awa, wanda a wurin wannan itaciya ne jannatul ma'awa take, aljannar zama wanda Allah ya tattalin ta ga bayin suka imani suka aiki da sai Allah ya
إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى.
Ubangiji ya ce inda Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'awa iz yakhsha sidrata ma yakhsha. Ya ga ayoyin ubangijinsa, lalle ya ga wato ainihin abin da idan sai gani ɗin nan ba ƙarya ba ne ba, shi ne zuciyarsa ta haddace. Iz yakhsha sidrata, yayin da yake lulluɓe itaciyar, ma ya ga irin abin da ya lulluɓe ta, irin ababen mamaki da ya gani. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Isra'i, ya ga wata irin itaciya mai manya-manyan ƴaƴa kaza kaza, mai ganye iri kaza, kamar lu'lu'i, kamar zinariya, kamar kaza, ga kofi kaza, ga menene kaza, ta cikin hadisin Isra wal Mi'raj. To wannan shi ne abin da ya lulluɓe bishiyar wanda manzon Allah ya gani. Ma za ka basar, lalle ganin sa bai karkata ba, wa ma kaza ko bai ƙetare inda ake buƙata ba, sallallahu alaihi wasallam. Dama Allah ya kai shi ne don ya nuna masa Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi baraka linuriyahu min ayatina. Mun kai shi wurin dan mu nuna masa wani sashi na ayoyin da Allah. Wannan ayoyin da Jibril ga ya ga mala'ika Jibril a siffar ta mala'ika, lalle aya ta Allah. Ga ya ga Sidratul Muntaha, lalle aya ta Allah. Ga mamaki da gani tattare da wannan Sidratul Muntaha din, duk ayoyi na Allah. Linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Hakika ya ga ayoyin, ya ga wani sashi na ayoyin ubangijinsa al-kubra, manya manya. Min ɗin nan ta bayyana, ma'ana ba dukkan ayoyin Ubangiji ya gani ba, wani ɓangare aka nuna masa. Shi yasa aka ce ma za zal basar, ana nufin daidai abin da ya kalla din ya kalle shi kallo mai kyau, ganin sa bai karkata ba. Wa ma kaza, sannan ganin sa bai ƙetare ya je ya kallo abin da ba a ga daman nuna masa, ya tsaya daidai inda aka tsaya. Kaga ladabin manzon Allah ke ma zagal basar wa ma kaza, wato ganin abin da aka ce masa kalli lalle ya kallata bai kauce ba, ya yi aikin sa da kyau, ya kalle kallo na itibari, kallo na ɗaukar izina, kallo na amfanuwa da ayoyin Ubangiji. Sannan wa ma kaza bai ƙetare inda aka ce ya kalla ba, saboda ladabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Ma zagal basar wa ma kaza laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Hakika ya ga wani sashi na ayoyin ubangijin sama suke. To shi kenan, ina tare da kusan waɗancan ra'ayoyi guda biyu har yanzu ko yanzu muna neman alƙalanci me ake nufi da summa da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna, ya fito ya ƙara matsowa har yanzu tsakanin shi da shi tsawon zira'i biyu ko abin da bai kai zira'i biyu ba. Wane ne ya matsa kusa da wani? Mun ce waɗansu malaman sun ce mala'ika Jibril ne ya matso kusa da manzon Allah, waɗansu malaman kuma sun ce a'a, manzon Allah ne ya matsa kusa da Ubangiji har ya samu daman ganin sa. Kun fahimta da kyau? Ga hadisi cikin sahihin Bukhari, an Masruqin qala qultu li Aisha radiyallahu anha. Masruq ibn al-Ajda ɗaya daga cikin tabi'ai, ɗalibi ne na ummu na Aisha, Allah ta kare ta. Yake cewa na ce da Aisha Ummul mu'minin, ya ummatahu, ma'anarsa ya ummi, ya mahaifiyar mu, domin matan annabi gaba ɗaya iyaye ne gaba ga mummune gaba ɗaya. Hal ra'a Muhammadun rabbahu? Shin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga ubangijinsa? Fa qalat, sai tace laqad kaffa sha'ri mimma qult. Tace wallahi ka sa gashi na duk ya mimike saboda abin da ka faɗa. Wace irin tambaya ce wannan? Ka sa gashin jiki na duk ya miƙe kamar kaya. Aina anta min salatin man haddathaka hunna faqad kadhaba. Yace tace ga al'amura guda uku, duk wanda ya faɗa maka su ka tabbatar ƙarya ya maka. Al'amura guda uku, duk wanda ya faɗa ma ka tabbatar ƙarya ya maka. Na farko, man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad kadhaba. Duk wanda ya ce ma annabi Muhammad ya ga ubangijinsa, ƙarya ya maka. Thumma qara'at, bayan ta faɗa haka sai ta karanta wannan aya: la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab. Ayoyi guda biyu suka hujja. La tudriku al-absar tana cikin suratul An'am, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan tana kan ƙarshe ƙarshen suratul Shura. Ma'ana babu yadda za a yi wani ɗan adam Allah ya magana da shi kiri da muji sai da fuskar wahayi ko ta bayan hijabi ko ta kaza, kamar yadda muka yi bayani lokacin da muke cikin ƙarshe ƙarshen suratul Shura. Ina fatan kun fahimta. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa man haddathaka annahu ya'lamu ma fi ghadi, wanda ya baka labarin annabi ya san me za a yi gobe, faqad kadhaba, shi ma ƙarya ya maka. ثم قرأت, sannan ta karanta wannan aya: wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada. Na uku, wa man haddathaka annahu kataba, duk wanda ya ce ma manzon Allah ya koyi wani alheri bai faɗa wa al'umma ba, faqad kadhaba, ƙarya ne. Thumma qara'at, sannan ta karanta wannan aya: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu. Sai ta ce walakin ra'a Jibril alayhi salam fi suratihi marratayn. Sai dai manzon Allah ya ga mala'ika Jibril a siffarsa ta mala'ika sau biyu. So na farko a farkon wahayi, so na biyu a daren Isra, wanda shi aya take nufi da take wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Ina ba ta mu yanzu cikin ma'anoni guda biyu sun ga al'amura sun fara fitowa ko sun fito mako.
Wani hadisin cikin Bukhari daga Aisha, Allah ta kare ta gare ta, ya ce: man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama, walakin qad ra'a Jibril fi suratihi wa khalqihi saddan ma bayna al-ufuq. Yace duk wanda yake manzon Allah ya ga ubangijinsa, ya ce ya girmama ƙarya, domin dai manzon Allah ya ga mala'ika Jibril ne a cikin surarsa da aka halitte shi, a cikin halittarsa, saddan ma bayna al-ufuq, ya toshe abin da ke sararin samaniya sai da in ya ɗauka kansa ba zai ga sama ba. Shi ne fastawa wa huwa bil ufuq al-a'la, domin rasul fastawa wa huwa bil ufuq al-a'la, yana al-ufuq al-a'la ne, sannan kuma sun madana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma. Kun bai wannan da kyau? Wannan hadisi na Aisha ga shi duk a cikin Sahih Bukhari ne. Sannan sai hadisi cikin Sahih Muslim. An Abi Dharr qala, Abu Dharr Ghifari, Allah ya kare da gare shi, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah: hal ra'aita rabbak? Shin kaga Ubangijinka ya manzon Allah? Hal ra'aita rabbak? Kaga Ubangijinka? Qala, sai manzon Allah ce: nurun anna ara. Yace haske kawai na gani, ta yaya zan ga Ubangiji? Nurun ɗin nan suka ce fa'ili ne, ana kaddara masa fi'ili, hala baini wa bainahu nurun anna ara, wani haske ya shiga tsakanina da shi, ta yaya zan iya ganin sa? To gashi manzo Allah da kansa ya ce bai gani ba. Matarsa wanda ta kowa fa da kusa da shi cikin matarsa ta ce bai gani ba, wanda ya ce ma ya gani ya yi ma Allah ƙarya, ya yi wa manzo Allah din ƙarya. Kaga duk wannan shine irin ababen da in ba da mun kawo hadisi kun ji mutan rana da lokacin azhar, sai wani ya ce Jafar ya ce kaza. Shi ke da sauran su malamai su unguwa unguwa, waɗansu Yahudawa sun zo daga Madina sun ce kaza. Kaga ga hadisi ga cikin Bukhari, ga cikin Muslim. Kaga inda mutum yana so ma ya kure mai more, gobe sai shiga talabijin ya ce hadisin da aka karanta ga Bukhari babu shi, ƙarya ne. Ko a kawo Ja'far din, a kawo shi gidan mai girma Shehun Borno, ya zo ya nuna Bukhari, ya nuna hadisin magani. A kawo, in ya kasa kawo wa Shehu ya hukunta shi, wallahi na yadda Shehu ya hukunta ni. Amma ba za su iya ba, ba za su iya ba, shine suke zage zage. Allah, ba za su iya ba. Ayar inda Sidratul Muntaha, wani hadisin cikin sahih, cikin Sunanin Nasa'i, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen wala qad ra'ahu nazlatun ukhra. Nasa'i ya fassara wannan ayar cikin littafin sa, ya ce manzon Allah ya ce: ra'aytu Jibril inda Sidratul Muntaha lahu 600 janahin yatanasaru minha tahawilu dar ko ad-dur. An gane ko? Mala'ika ke cewa, manzon Allah ke cewa, hakika na ga mala'ika Jibril a wurin Sidratul Muntaha, yana da fuffuke ɗai-ɗai har 600, ya tanasaru minha tahawil dur. Ita wannan Sidratul Muntaha din, daga kowane sashi nata ganye na faɗowa a siffar zinariya. Shi ne iziyar da sidrata ma ya da din, zinarin da ke lulluɓe da ita. Ina fatan kun fahimta. A wani hadisin daban cikin Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce: lamma usriya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam untihiya bihi ila Sidratil Muntaha. Lokacin da aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a daren Isra'i, an je ƙarshe da shi zuwa Sidratul Muntaha. Tun da mun ce Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha a hawa nawa take, a sama ta nawa take Sidratul Muntaha din? Wannan hadisin zai faɗa sai ce: wahiya fi sama'i sadisati. Sidratul Muntaha din tana sama ta shida. Ilaiha yantahi ma yu'radu bihi min al-ardi. Duk abin da aka ɗauka daga ƙasa za a kai sama, a nan yake tsayawa, a nan ne zai tsaya. Fa yuqbadu minha, a nan za a karɓi abin. Wa ilaiha yantahi ma yuhbatu bihi min fawqiha. Duk abin da aka taho da shi daga sama, daga wurin Ubangiji, kuma a nan zai tsaya. Daga nan kuma wanda za su karɓa su yi ƙasar shi, za su karɓa su yi ƙasar shi. Na sama in ya tafi, a nan zai tsaya. In akwai buƙatar a ƙara yin sama kuma, a yi wani sabon bayani kuma na ƙasa in ya tafi. Kun gane ko? Fa yuqbadu minha. Qala iz yakta sidrata ma yakta, yayin da abin da ya gani ke bishir ya rufe Zahab ga bayani ya fito. Firashin min zahab, waɗansu kwanuka suke tashi amma kuma na zinariya ne. Tashi da kan wannan zai su fada can, tashi da kan wannan zai su koma can. Kana fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salatu, ya ce aka biyo manzon Allah al'amura uku. Utiya salawatul khams, an ba shi salloli biyar, wa utiya khawatim suratul baqara, an ba shi khawatim suratul baqara, ƙarshen suratul baqara, a wato amana rasul zuwa ƙarshe. Wa gufira liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'a al-muqhimat, kuma dukkan wanda bai yi shirka cikin al'ummarsa ba an gafarta masa da al-muqhimat, su ne al-kaba'ir inda bai shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan shi kuma Imam Muslim ya rawaito shi. Wani ya ce Allah samu na cikin, amin. A kara ko bari bari mu kara, bari mu kara hadisi dai kai. Shi ma ya tabbata cikin Sahih Bukhari, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ra'aytu laylata usriya bi Musa, a daren da aka yi Isra'i da ni ga Annabi Musa alaihi salam, rajulan Adam, mutum ne wanda yake da launi wanda yake ba ja ba baki ba, tsakatsakiya kamar wankan tarwada, shine Adam. Tiwalan, mutum ne mai tsawo, ko tuwalan, mutum ne mai tsawo, jahdan, gashin sa haka a tattakuɗe yake, wato ba mai kakken gashi ne da shi ba, irin wanda yake a sassarƙafe da juna. Ka annahu min rijali shanu'a, kai ka ce mutum ne daga cikin kabilar shanu'a, wata kabila ce sananniya a cikin Larabawa. Wa ra'aytu Isa, kuma na ga Annabi Isa, rajulan mardu'an, mutum ne tsakatsakiya, ba ka cewa dogo ne, ba ka cewa gajere ne, mardu'al khalqi, kuma ma girman jikin sa tsakatsakiya ne, shi ba ƙato ba, shi ba siriri ba. Ila al-umrati wal bayadi, an gane ko launin sa wato fari ne amma mai sirkin jaja jaja. Wa ra'aytu malikan khazinan nar, na ga wato mala'ikan da ake kira Malik mai tsaron gidan wuta. Wa Dajjal, kuma na ga Dujjal fi ayatin arahun Allah iyaya, cikin ayoyin da Allah ya nuna mun su. Fala takun fi miryatin min liqa'i, kar ka kasance cikin shakka dangane da abin da Allah ya maka wahayi na cewa za ka sanar shi. قال أنس وأبو بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم: تحرق الملائكة المدينة من الدجال. أكرشان حديث عبد الله أنس بن مالك da ƙarshen hadisin Abu Bakrata, sai suka ce manzon Allah ya tsara da cewa ita Madina mala'iku za su tsare cikin zulbare su sami ita. Kaga duk irin waɗannan hadisan su ne zaka fassara aya da su, sai ka fassara daidai ba da ka fara ka fassara sarari. Ina fata an fahimta. Wato kaga babban matsayi da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan daren Isra'i da daren Mi'raji da inda aka kai shi da waye gani da sauran. To sai Allah ya ce: afara'aytum Allata wal Uzza, ku bani labarin gunkin Lata da gunkin Uzza, wannan gunkin naku, ku bani labarin tasirin, ku bani labarin cancanta su da bauta. Shin kuna ganin sun cancanta a bauta musu? Sai ce
ومناة الثالثة الأخرى.
Haka ku bani labarin Manata, ita gunkin ta uku, ita ma ku bani labarin ta. Waɗannan gumaka naku, shin sun cancanci a bautata musu ko ba su cancanta ba? To malamai sun yi saɓani dangane da sunan Allah. An gane ku? Waɗansu suka ce lafazin Allah sunan daga latta ya luttu ne, wato khalaqa ya khaliqu kenan. Akwai wani mutum a lokacin jahiliya, kana ya luttu sawiqa bil ma'i, mutum ne ke samun garin alkama ko garin fulawa, sai ya zo ya faro faro da shi, sai ya sa sukari, duk wanda suka zo ziyara ɗakin Allah sai ya rinka ba su. Da haka ya shahara a lokacin jahiliya. To lokacin da ya mutu, sai Larabawa a jahiliya to ga karar da ya kamata a yi masa, a yi masa gunki da siffarsa, a rinka bauta wannan gunkin. Ina fatan kun fahimta. Wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu, suka ce lafazin Allah, wato su kafirai sun mayar da lafazin Allah a matsayin muzakkar ne, sai suka masa mu'annas Allah. To sai zanto kamar kirkiro suna suka yi daga kan zuciyarsu ba ta fuskar wahayi ba, suka raɗa ma gunkin su. In dai har ya tabbata Allah suna ne na Allah, to su ma gumakansu bari su raɗa musu suna Allah, su yi tanisin allolin su kenan. An gane ku? Shi ne wato abin nan.
Al-Uzza waɗansu suka ce ala wazni fu'ula, wato kamar ta'anisi ne na kalmar al-aziz, domin al-aziz suna daga cikin sunayen Allah mabuwayi. Al-Uzza sai zanto mabuwayiya, wato gunkin mace ce, kamatar gunki. Idan shi azizu ne to su ga ta al-Uzza ala wazni fu'ula. Ina fatan kun fahimta. Aha, to saboda haka abin da waɗansu malamai suka faɗa ke. Wa manata salisul ukhra, almanatu kuma ta'anisi ne suke na almannanu, tunda almannan sunan daga cikin sunayen Allah wanda ya tabbata cikin hadisi. To sai suka so su yi ta'anisi suka ce almanatu, suka raka wa kuma kansu wannan. To kaga nan gurin sun yi laifi mai tarin yawa. Farko ƙoƙarin ta'anisin asma'ullahi husna, wanda wannan kansa yana cikin ilhadi game da sunayen Allah. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha wa dhul ladina yulhiduna fi asma'i innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Wannan kadai ya ce sa a kace su. Bugu da kari kuma sai suka sa gunki kuma suke bauta masa. Kaga laifi kan laifi, laifi kan laifi. To Allah ke kira cewa a fara'aytum lata wal Uzza, ku bani labarin Allah wannan gunkin naku mai wannan sunan, wal Uzza da gunkin da ke da wannan sunan, wa manata salisatul ukhra da menene tasirin su? Shin suna kashewa, suna rayawa, suna azurtawa, yaya al'amarin su?
ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
Ubangiji ce alakum zakar, yanzu ko Qurayshawan Makka wanda kuka guje ga manzon Allah, alakum zakaru, yanzu ku ne kuke da ɗa namiji kuka zabar wa kanku wannan, wala kun unsa, Allah kuma ku ba shi ƴaƴa mata. Tilka idan qismatun dhiza, inda haka al'amarin yake to da rabon ya zama na zalunci kenan. Da kuka tashi kaso sai kuka kawo zaɓar wa kanku abin da kuke so, Ubangiji ku kuma kuka ba shi abin da ko ku ba ku so a dangana muku. Domin wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Abinda kuke kyama shi kuka jingina ma Allah, wanda kuka fi so a kuka jingina masa kuka jingina ma kanku. Shine alakum dhakar wa lahu unsa tilka idan qismatun dhiza allati in hiya, ma'ana dalal da manat da al-uzza din in hiya, duk waɗannan ba komai suke ba illa asma'un face sunaye sammaitumuha da ku ne kuka tsaya kuka rada su. Antum wa aba'ukum, ku da mahaifanku, ma anzalallahu biha min sultan, da sai Ubangiji bai saukar da wahayi ba inda Allah ya saukar da wahayi ya ce ga wani gunki sunansa Allatu, ga wani sunansa Al-Uzza, ga wani sunansa Al-Manatu, ko a bauta masa ko a roƙi wani abu a wajensa. In yattabi'una illa dhann, ba abin da kafirai suke bi face zato da tsammani da shafi faɗi, wa ma ta'awal anfus, da abin da zuciya ke sha'awa kadai, bin san rai ne ba wahayi ba ne. Wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda, hakika ko shari'a ta zo musu daga wajen ubangijinsu. Am lil insani ma tamanna, am ɗin nan bi ma'ana bal lil insani ma tamanna, dan haka yana ƙoƙarin tabbatarwa kansa abin da ya gurata ne. In yana ganin gunki kaza na tasiri sai ƙoƙarin tabbatar da wannan, ko da akwai hujja ko babu. Ko kuma da to hal lil insani ma tamanna, shin kowace rai ce za ta samu abin da take sha'awa? Kowace rai ce za ta samu nasarar samun abin da ta gurata za ta samu? A'a, ba haka ba ne ba. Ma kullu ma yatamanna al-mar'u yatlubuhu ta'ti riyahu bima la yashtahi as-sadr. Haka duk abin da ɗan adam ke so zai samu ba, iska na kawo abin da bai tuka kwale-kwale ba ta so.
Abinda bai tuka kwale-kwale baya ko ba haka ba, yana son yi gabas sai iska ta zo daga arewa ya wani waje da shi. Walillahi al-akhiratu wal ula. Ubangiji ta'ala shine yake da al-akhirah, wato gidan lahira gaba ɗaya, wal ula kuma shine yake da gidan duniya din gidan farko. Dan mallaka ne, don mai san wani abu a duniya Allah zai roka, lahira ma duk mai san wani abu Allah zai roka. Walillahi al-akhiratu wal ula, shine mamallakin duniya, shine mamallakin lahira. Ga wani hadisin daban wanda ke kara bayyana mana ma'anar al-Uzza, ya tafi cikin Sunan Nasa'i, an karɓo daga Abu Tufayl. Abu Tufayl ke cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya buɗe Makka, ba aka Khalid ibn Walid ila Nakhla, sai ya aika da Khalid ibn Walid zuwa wani ƙauye tsakanin Makka da Ta'if wanda ake kira Nakhla. Wa kana fi al-Uzza, a wancan ƙauyen ne gunkin yake mai suna Uzza a can yake. Fa ataha Khalid, sai Khalid ya je suka matar gunki. Wa kana ala salati samurati fa qata as-samurat wa hadama al-bayt alladhi kana alaiha. Da yake wato yadda gunki yake, da aka yi mutum mutumin gunki masu farmace, da aka samu kututturan wato ainihin magarya guda uku kenan, sai aka ɗora gunkin a kai, sannan kuma sai aka yi gini sai aka rufe. Duk masu bauta suna zuwa su kai ziyara, zuba kuɗi su yi mai da sauransu. Da Khalid bin Walid sai wannan itacen na magarya din ya kasance gunkin ya faɗo, wa hadamal bai ya rushe gidan ko ɗaki da gunkin ke kai. ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره. Yazo cewa da manzo Allah, na riga na gama cika aiki ya manzo Allah, na tsara aiki. Sai manzo Allah ya ce irji fa innaka lam tasna shay'an. Yace dan ka rushe ɗakin ka sassabe wannan magariyar, ai ba ka gama komai ba, in dai mutum mutumin gunkin nan har yanzu da sauran aiki wurin ka. Faraja Khalid, sai Khalid ya koma. Falamma absarat bihi sadana, yayin da masu gadin gumakan suka hango shi, wahum hajabatuha, su ne masu tsaron gunki. Am'anu fir rahim, sai suka fita a kwane a guje dan ba su san Khalid bin Walid da same su. Wa hum yaquluna, suna masu cewa ya Uzza, ya Uzza. Fa ta Khalid, sai Khalid ya zo ya sake shiga cikin ɗakin da rusa. Fa idza hiya imra'atun nadiratun sha'raha tahtatul turaba ala ra'siha, sai ga mutum mutumi ne na wata mace, gashin kanta an ƙarfe shi ba tare da an kitse shi ba, sannan kuma ta ɗauki ƙasa a tafin hannunta. Fa ammamaha bisayfi, yana fi inda suke takobi ya sare ta ta katul har ya shiga. Thumma raja ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa akbar, sai zo wajen manzon Allah ba su labari. Fa qala, sai manzon Allah ce tilka Uzza, ka gama da ita, wannan ita ce.
من يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Ubangiji ce wa kam min malakin, adadi na mala'iku nawa ne fis samawati a cikin sama, la tughni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba zai wadatar da wani abu ba, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya yi izini liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama cewa ya je ya yi ceto din, wa yarda, da kuma wanda Allah ya yarda cewa a je a cece. Ma'ana mala'iku duk da kasancewarsu ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun, duk da kasancewarsu la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, amma girman mulkin Allah ya fi ƙarfin mala'ika Jibril ce bari in ceto wani ba tare da ya nemi izini wajen Allah. Girman kudurar Ubangiji ya fi ƙarfin Mika'il ko Israfil ɗaya daga cikin sai ce bari in ɗauki wani in yi masa alfarma a kai shi aljanna ba tare da Allah ya yi izini ba.
Shine ma'anan wa kam min malaki, mala'iku nawa ne fi samawati a sama, wanda dukkan su nan la tughni shafa'atuhum shay'an, sai kan su ba zai wadatar da komai ba. To dan Allah sai kan mala'ika ya ce ba zai wadatar da komai ba illa min ba'da an yazna Allah, sai bayan Allah ya izini. Sai kai ke san kai wadatar? Kai daga nan gurin kana mai duguri sai ka san kai wadatar? Ko ni ina Kano sai kuna wadatar? Ko wani na Sokoto, ko wani na wani wuri kuma, ko wani na Morocco, wani na Bagdad, wani na Sana'a, duk sai ku san wani wadatar? Dan Allah mala'ika fa a sama, al mala'ikatu muqarrabun ne suna sama, an ce la tukunu shafa'atuhum shay'an illa min ba'd an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Wai za ce ga wani mutum ga ana wani wai zai ɗauki mutane aljihu riga ya tafi da su aljanna. Wai da kai bayani ta ce zalika fadlullahi yuti man yasha wallahi bil fadl azim. To ai ko ma sai wani zai ce maka Fir'auna zai shiga aljanna, idan kace ba haka sai ce zalika fadlullahi yuti man yasha. Zai yi illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda, sai bayan Allah ya yi izini, sai bayan ya yarda da wanda za a ceta. Innal ladina la yu'minuna bil akhirah, lalle waɗanda ba su yi imani da ranar tashin kiyama ba, la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa, suna raɗawa mala'iku sunaye na mace, ma'ana suna itikadin mala'iku ɗin nan mata ne kuma ƴaƴa ne ga Allah. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasa, ko wa ja'alul mala'ikata allazina hum inda ar-rahmani inasa, kallati ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. To wannan abu da suke yi na rikawa mala'iku sifa ta mata kuma su ce ƴaƴa ne ga Ubangiji, wato shine Allah ce satuktabu shahadatuhum, sai an rubuta wannan shaida da suka bayar, wa yus'alun kuma sai an tambaye su ranar tashin kiyama. Wa ma lahum bihi min ilmi, ba su da wani abu na ilimi dangane da abin da suke faɗa, dangane da abin da suke furtawa. Suna furtawa ne shafi faɗi, suna furtawa ne bisa ga san rai, shine ma lahum bihi min ilmi, ba su da wani tsofanan ilimi a cikin abin da suke faɗa. Kullum idan ce al ilmu, farko ana nufin wahayi shine ilimi. In dai a cikin Qur'ani ko hadisi aka ce al ilmu, to wahayi kenan. An gane ko? Saboda haka idan an ce al ilmu, dukkan abin da nassi ne karara ko kuma na iya shiga ƙarƙashin nassi, to ya zama ilimi karɓaɓɓe kenan. Amma duk abin da ba nassi ba kuma ba ya iya shiga ƙarƙashin nassi, ko da an rubuta shi a littafi, sunan shi jahilci. An gane ko? Ba ilimi ba ne ba. Shi yasa sai ka ga wani ya haddace Maqamatul Hariri, ya haddace Ishriniya, ya haddace Dalailul Khairat, ya haddace wane ne, kuma yana nan jahili ne, ba abin da ya sani. Jahili ne cikin ba abin da ya sani. Tunda har yanzu ba zai iya ba da fatawa ba a babin alwala dan ya haddace Ishriniya ko Dalailul Khairat ko Maqamatul Hariri, ko a babin jima'a ba zai iya fatawa ba. To haka kuma idan mutum ya kasance ya karanta Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, har Muktasar, zai iya karanta da ɗalibai Muktasar, suna jan baki tare da mai jan bakin ya fassara. Amma idan aka ce matsala kaza menene dalilin ta cikin Qur'ani, bai sani ba. Matsala kaza menene dalilin ta cikin hadisi, bai sani ba. To yanzu shi ba malami ba ne ba. Eh, ba za a ce masa jahili ba, amma dai yayi dan dama dama ke. Saboda malami shine wanda yake yarbutul ahkam bi adillatiha. Wato abin da yake faruwa shine daidai da istilaha malamai na ruwa ba su sanar da mutane da kuma kan mutane ya waye. Za su wannan da ilimin fiqh, Malam Bakar Bello malamin fiqh ne, Malam Malik malamin fiqh ne. To amma idan ka suka samu muktasar ke karantarwa, idan ka zo da mutum da aka zo wata matsala ka ce me dalilin wannan, sai ku yi rigima. Haka malamin sai faɗa maka, sai kai tambaya, kai ma sai haka. To kaga ta kalidanci yake. To ga ka'ida al-muqallidu la yusamma alima, mai ta kalidanci ba malami ba ne ba. An gane ko? Malami shi ne mujtahidi ko mujtahidi. Mujtahidi wanda ya kai kimma, yana da istiqlaliyya fi duniyar fiqh, a duniyar fiqh yana cin gashin kansa. Mujtahidi kuma wanda shi bai kai mujtahidi ba, amma zai ga maganganun Imam Shafi'i da na Imam Malik ibn Anas da Layth ibn Sa'ad, ya gwara su, ya ga dalilin da kowa ya kafa hujja, ya ga wani dalili ne a iyakacin ilimin sa ya fi ƙarfi sai ya bi. Wannan mujtahidi kenan. Amma muqallidi wanda babu ruwansa, in dai an faɗa a cikin haka za, ko na san dalilin ko ban san dalilin ba, shi wanda ya faɗa ya san dalilin. Ba haka suke cewa ba. Dan ce ya zaka saba hadisi, ce eh, ni na tabbatar cewa Malik ya saba wannan hadisin, ai ya dai ya saba masa.
Kaga a nan gurin kawo Malik kariya da kake ya gani, kuma kai masa kage tuhuma ka kai yanzu ka rufe adalcinsa, ka ce ya ga hadisin Annabi bai aiki da shi ba. Inda Imam Malik zai dawo duniya sai ya kai kotu a Zamfara. Ka ce ya ga hadisin manzo Allah ya ƙyale. Imam Malik sai Ibn Anas wanda idan aka ce assalamu alaikum aka ce an sallama shi kuwa ya ce ɗalibai ne, sai ce ku tambaye su fatawa suka zo karatun hadisi. Ya aka ce fatawa aka zo duk halin da yake ciki sai su. Idan aka ce sun zo ɗaukar hadisi ne sai koma gida ya wanka, to ina zuwa ya yi wanka, ya sa ya ɗauki farin tufafi ya sa rauni a kansa, ya shafa turare, ya ɗauko asuwaki yana goge bakinsa don zai ce haddasana saboda girmama hadisin manzon Allah. To sai ka ce ya ga hadisi da gaisuwa ya aiki da shi, mutumin da ba ya farta hadisi sai ya alwala. Wallahi ba su san malikiya ba, Allah ba su san malikiya ba, yan muna malikiya ne, ba su san waye Imam Malik ibn Anas. Sun bai kuma maganganun sai Ibn al-Qasim, maganganun sai irin su Sanunu suka mai su ne malikiya. Fatoyi Ibn al-Qasim, Sanunu, su Lukami, su wane ne su suka mayar sai suka mai da shi malikiya. Amma ba su san hakikanin menene fatawar Imam Malik ibn Anas ba. Su tsaya su karanci Muwatta karatu na tsafta tare da sharhin ta guda biyu. Sharhi na farko sharhin at-tamhid. At-tamhid wanda ya tace gaba ɗaya a sanid ne na Muwatta, ya magana a kai. Ibn Abdul Barr ne cikin juz'i 24. Sharhin na biyu kuma wanda fiqhun ya kalla shi kuma cikin juz'i 35. Duk sharhin Muwatta ne na Imam Malik. Sai kana karanta abin nan yanzu duk wanda aka tambaye ku cikin ku menene na wajibul wudu a cikin malikiya nawa ne? Ku faɗa mana. To daga wanda zai kawo wanda zai kawo sai da yake asbabun ne wa hadathu wa asbab. Fal ahadath su ne ne al bawl wal gharq wa kaza wal madhi wa kaza wa kaza. To al asbab kuma su ne ne kaza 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 na mustaqil wal kaza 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 kaza. To idan ka koma cikin az-zakhira na Imam al-Qarafi ya ce nawaqib wudu 24 ne. Ko malikiya ne rayu 24 ko malikiya ce, malikiyar kuma ta da ba irin ta yanzu ba. Saboda haka magana ce ta ayi karatu, magana ce ta kafin ka shigar da babban riga guda ɗaya a akwatin da za ka rinka ado, littafi ne ka shigar labarari ɗin ka sabo. Magana ce ta ko a wani yini ka samu awa ɗaya a cikin labarari ɗinka mafi karanci kenan, in ba haka ba awa 2 zuwa abin da ya sama. Magana ce ta kullum alal akalli ka kar ka karanta abin da yake kasa da shafi a ciki, sawan littafin hadisi ne ko na tafsiri ne ko na fiqh ne ko na nahwu ko na balaga. Wannan ita ce magana. Amma duk wanda ya tsaya na cin albarkacin makaranta sai a wuce shi da nisa bai sani ba, sai ya ta faɗa. Dan me yasa aka wuce shi? A dan me yasa ka zauna? In yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi sai zato. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, shi ko zato baya wadatar da komai in an ce ga gaskiya ta zo. Mun karanta a bayan manzon Allah ya ce iyyakum wa-dhanna, lalle ku kiyayi zato, fa inna dhanna akzabul hadith. Zato ɗin nan shine mafi ƙaryar zance. In dai mutum na gina hukunci bisa ga zato, to zai ta gina hukunci bisa ga ƙarya. Na fassara mana zato a wannan lokacin, na ce shine ne zaton da ka gina ba tare da akwai abin da yake gaskata shi ba. Amma abu idan mutum ya yi wani abu ya ba da dama a yi masa zato, to shi ya jawo. Shi ne muka buga misali, muka ce mutum ya je mashaya ya zauna, ko da Coca Cola ya ce a bashi ya zuba a kofi yana sha. Dan Allah in wani ce na ji na ga wani na shan giya, wa ya jawo? Ya je wurin mai shayi mai zauna. Amma duk wanda ya je gidan barasa ko Coca Cola ya sha, ai ya ga abin da rasa. To amma kai ne ka zo ka samu mutum a wurin mai shayi yana shan shayi, kawai ya riƙe wani kofi na sai na gaji da wani kofi a hannu, ina kyautar zaton kofin giya ne. Dan Allah wannan zaton akwai hujja a kansa? Kai ne ka zo ka ga mutum a wurin mai balangu a garin musulmai, wurin mai tsire a garin musulmai, an yanka masa nama gaban sai na ci, na ga wani fana cin wani nama haka, ya dan sadda gindin su ba, ina kyautar zaton nama alade sai ke ci. Dan Allah wannan kusan ina da hujja? Amma idan mutum ya je garin da yake na arna ne, inda sai aka ji aka ganka a mayankar alade, kuma aka ganka da wata takarda a hannunka kana dan zaro nama kana ci, ko da naman rago ne, in wani zai ce ka ci naman alade, waye jawo?
To a ce kenan duk lokacin da muka ga wani dan uwan mu kan wani abu wanda yake zai iya jawo a yi masa zato, sai mu ƙoƙarin mu ce wani ka daina kaza dan kawai jawo maka mummunan zato. An gane ko? In muka yi zato din kuma shi ya buɗe ƙofar. Amma duk lokacin da dan uwan mu yake nesa da aikin barna, har ko muna so sai mun liƙa masa laifi, sai mu ce wani yayi kaza, to wannan ya zama mummunan zato wanda babu hujja a kai. Idan ba kuma ta ba sai karan jiya, yau kwana biyu kenan ko, aka yi maganar wani dan uwa a jami'a, na zo na karanta sunansa a nan gurin. Aka kawo zance kamar haka cewa ya je yana amfani da cewa shi ɗalibina ne, yana zama cikin labirari na kwana uku baya fita, kuma ga shi ɗan shi'a ne, yayi kaza yayi kaza, yana amfani da sunana yana yaɗa shi'a. To kako a matsayina na wanda na san menene illar aqidar shi'a, dole in zo in yi bayanin cewa babu ruwana da wannan aqidar. In kuma da gaske ne wanda ya faɗi wannan zance, to lalle wannan wanda aka faɗa ma babu ruwana da shi. To ne magana iyakacin wanda zan iya yi dai in yi bara'ar kaina, in kuma yi bara'ar wata aqida, ko ba haka ba? Dai da lokacin da ake wannan magana an yi ƙoƙarin a kwatanta min wannan dan uwa cewa ai kun taɓa saduwa wuri kaza, kun taɓa saduwa. Wallahi wallahi Allah bai sa na tuno tafsir su shine wani ba. Ni da nake babu ruwana, kar ai amfani da sunana wajen yaɗa shi'anci, babu haka na faɗa ka ta kuma na. To bayan an tashi da karatu sai wata ɗan uwa suka same ni, sai suka ce da ni ai wannan abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne, ba ƙarya aka yi. Nace to yaya za a yi ya zo ya yi mun bayani? Suka ce baya gari, an yi hutu don ya shiga gaisuwa, amma su za su aika masa, zai zo da kansa. To a gaskiya yan uwan da suka zo suka kawo min labarin, ni a fahimta ta amintattu ne wurina, ba na tuhumar su da wani aiki na barna, ba ni da abin da zan iya karyata labarin a matsayin su na shugabannin ƙungiyar ɗalibai musulmi na jami'a na Maiduguri, waɗansu kuma daga cikin malamai, waɗansu kuma kaza. To kaga ba zan iya karyata su ba, ba ni da abin da zan karyata su, na karyata su, na faɗa abin da na faɗa. Amma da aka tashi sai wannan ƴan uwa suka ce a gaskiya wannan labari ba haka yake ba. Na ce to yanzu za ku iya aika masa yanzu? Suka ce eh wallahi cikin ikon Allah jiya sai ga wannan dan uwa ya tafi da gaisuwa ya zo. Gashi nan gashi nan a zaune shine ake magana akan sa mai wannan mai bakar kuku. Ya zo yi mun rantsuwa ya ce wallahi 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 kare ake masa. Kuma ƴan uwa da suke tare da shi waɗansu ma daga unguwar Fizan, waɗansu kuma daga cikin university din, waɗansu ma daga Gashuwa suka biyo shi don su ba da shaida a kansa. Wani malamin su da ya karanta da shi ce wallahi tallahi ƙarya ake masa. Shikenan sai na nemi waɗanda suka faɗa min labarin, ban same su gaba ɗaya su duka ba, amma na samu wani ɓangare daga ciki. Na kirawo shi, na kirawo shi, na zauna muka zauna yau tun ƙarfe 11 har wajen 12 da wani abu na shi wanda aka baiwa labarin cikin wanda suka bani labarin ya ce gaskiya faɗa masa kai, kuma ya keta zato ne ga wanda ya faɗa masa har ya faɗa. To dai muka warware nan a tsakaninmu, muka yi muka sami mu nemi shi shugaban ƙungiyar ɗalibai don mu warware wannan matsala tare da shi har kafin zo wurin tafsiri. Ba ma mu samu mun zauna ba, lokacin da ya zo dan da zan fito ba da lokacin da zan iya tsayawa in saurare shi, bana tana ba shi labarin me muka yi. Amma dai ku ji daga baki na yanzu cewa wannan labari da aka bani, waɗanda suka bani ba ababen tuhuma ba ne a wurina. In mutum ya baka labari wanda ba abin tuhuma ba, ba ka da hujjar da za ka kare ta har sai ka sami kishiyarsa. Ina fatan kun fahimta. Dan kar ku kawo mun hujjar in ja'a kun fasiqun bi nabai, inda na san ku da fasikanci dama ba zan karɓa ba. Ina fatan fahimta. Tafsirin da ya riga ya rufe cikin suratul hujurat tun tuni, na yi muku bayani billah billah. Amma yanzu da wannan dan uwa ya zo a gaban wani ɓangare da cikin su ya tabbatar cewa ƙarya ake masa, ga waɗansu shaidu daga jami'a, waɗansu daga garin su gashe, waɗansu da kaza, kuma ya tuno mun sanayya ta da shi tun wajen shekarar 19 wajen 85 ko 86. Wannan kenan. Daga baya kuma ya sake sani na 95 dan ya zauna a Kano. To amma a gaskiya irin zama na darasi irin wannan ba za ka iya tantance waye ya zo waye bai ba, musamman tunda kuma an samu lafiyar zamani, na tafi Madina na daɗe, yanzu kuma na dawo, ba lalle ne in iya kiyaye dukkan wani ɗalibi da ke zuwa gaba na karatu. To wannan shine abin da ya faru. Wannan ɗan uwa bari'un mimma rumiya bihi bara'ata zi'bi, bara'ata zi'bi min dami ibn Yaqub. Ya barranta daga abin da aka jingina masa irin barranta da kura ta yi daga jinin Annabi Yusuf. Kun fahimci nan da yan uwansu suka jefa shi rijiya, sai suka ce mai akala da zai kura ta cinye, kaga ƙarya ce mata. To daidai da aka ce kan kura ta cinye, to nan ma Iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhab al-hadith. Ku kiyaye muna da zato ga ƴan uwanku, Ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Duk wanda ya tsoma baki a ciki Allah ya gafarta masa. Kuma shi ma ɗan uwa ya gafara ga waɗanda duk suka tsoma baki cikin haƙƙinsa. Su ma wanda suka ne suka tsoma baki cikin haƙƙinsa kuma su nemi ya yafe musu. Wato wannan ba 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 ne cikin musulunci. Kuna sanar da kisar Aisha, matar Annabi, aka ce ta yi zina. Aka jefe ta da Safwan ibn Mu'attal cewa ta aikata fasikanci, wanda ko magana ba ta. Manzon Allah ya damu, Aisha ta damu, iyayen da suka damu, duniyar musulmi suka damu, har sai da aya ya saukar da ayoyi, Allah ya saukar da ayoyi jerarru guda 14 a jere da juna cikin suratul Nur ya wanke Aisha. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa lokacin da ake yada jikin sa ransa ya damu, yana tambayar sahabbai in suke ta kusurin su ta. Yazo ya tambaye wannan ya suke ta kusurin su ta, wani ka suke ta mana, in ka suke ta ma Allah zai canza ma mata ga sanan masu yawa. Yazo ya tambaye wannan ya suke ta kusurin su ta, wani a'a iyalin ka dai manzo Allah, sai dai ka kula da iyalinka. Annabi ya damu duk sanda yake ma Aisha, Aisha har sai ta kamar cuta ta tafi gidansu. Annabin da ya fi kowa ƙaunata a duniya, amma shi zai tsada ƙofar ɗaki ba ya shiga ciki ya tambaye uwarta yaya ya ta kwana da shi. Dan tasirantuwa da labarin da aka faɗa masa. Tasirantuwa da labarin. Yaya Aisha ta samu kanta cikin tsanni, Abubakar ya zo ya same ta, idan kin san kin yi wani manzo Allah ya same ta, idan kin san kin yi wannan laifi, to ki rubuce Ubangiji ya gafarta miki. Kace yanzu har ma ba su ake nuna ko na yi zai iya yi wa yi? Zai iya yi wa yi kuma da kuka babu yadda ta iya. Har sai lokacin da Allah ya saukar da wannan aya. Da aka saukar da wannan aya sai aka kasa mutanen gida biyu. Akwai waɗanda ko sun tuba sai an musu azaba. Wanda zai tawalla kibrahu min imkina lahu azabun azim. Akwai waɗanda sun shiga cikin lamarin an yi musu bulala an ƙyale su. Sai da manzo Allah ya musu bulala, irin su Hassan bin Sabit, irin su Musta, sai da aka dan zane su da bulala. Mun saboda albarkar da su hukunci ya riga ya sauka, dan da suke kage an riga an wanke ta. Akwai wanda aka yi shiru ba ce ba gafarta musu ba ce an gafarta musu, amma da ƙarshe kuma aya ta sauka an gafarta musu. Hadisi na nan kudu kitabut tafsir cikin Sahih Bukhari. Kitabut tafsir daidai babin tafsir suratul Nur wajen faɗin Allah ta'ala innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. To tun da wancan ya faru a farkon tarihi, me zai hana faru? Saboda haka duk wanda ya shiga cikin lamarin aka tattauna ko ta yaya, sai duka mu roki Allah gafaran cewa duk abin da muka shiga na mutunci juna Allah ya yi magana ta riga ta kare. Kar a ɗauki gaba da juna kuma a ce ai shikenan tun da wani ya mun kage ba za mu fara magana da shi ba, za mu yi kaza ba. Kowane irin saɓani da za ku ci gaba da yi za ku gadarwa da musulunci rauni. A matsayin ku na matasa ɗalibai da kuke karatu a jami'a, ku yafe wa junan ku, yafe wa junan ku, Allah ya yafe mana gaba. Sai aya ta gaba Allah ta ne fa a'rid an man tawalla an zikrina, ka kawar da kai an man tawalla an zikrina dangane da wanda ya kawar da kai daga barin ambatan mu, walam yurdi illa al-hayat ad-dunya, ba abin da ya nufata a rayuwarsa sai rayuwar duniya. Rabu da irin waɗannan mutane. Haka Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Allah ce zalika abin da aka ambata a baya na aikin su da zato mablaghuhum min al-ilmi shine makular ilimin su. Ilimi a wurin su shine zato. To wannan kaga aibatawa ne a gare su a ce ilimin su shine zato, kin ta shi iya zama ilimi bayan jahilci ne. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, lalle Ubangijinka shine mafi sanin wanda ya kauce wa tafarkinsa, wa huwa a'lamu biman ihtada, kuma Ubangiji shine mafi sani dangane da wanda ke kan shari'a. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, Ubangiji ta'ala ne ke mallakar abin da ke cikin sama da abin da ke cikin kasa, li yajziyal ladina asa'u bima amilu, Domin ya sakamakon waɗanda suka yi mummunan aiki, ya saka musu abin da suka aikata, wa yajzi allazina ahsanu bil husna, waɗanda suka yi ihsani Ubangiji kuma ya musu sakamako da ihsani. Shine man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Ubangiji ce allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi, waɗanda ake cewa ɗin nan sun yi ihsani, wa yajzi allazina ahsanu bil husna, allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan laifuka, wal fawahisha kuma suke nisantar alfasha. Kar ku manta lokacin da muke cikin suratul shura mun yi bayanin bambanci da ke tsakanin alkaba'ir da kuma alfawahish. Sai ka ɗauko abin da muka faɗa a can sai ku kawo shi nan wuri. Illa lama, sai dai fa abin da ake kira allama. Allama shine saga'ir zunub bisa ga zance mafi inganci. Wato suna nisantan kaba'ira, suna nisantan fawahish. Su fawahish ɗin nan ɓangare ne na kaba'ir, amma sun fi kaba'ir muni, yasa aka yi adadin su akan su. An gane ko? Amma allaman su ne saga'ir zunub. Don saboda idan mutum ya nisanci ƙananan zunubai, to idan ya nisanci kai manya-manyan zunubai, ƙananan da yake sai Allah ya ce masa. An gane ko? In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Lalle Ubangijinka shine mai yalwan gafara ga bayinsa. Huwa a'lamu bikum. Ubangiji ta'ala shine mafi sanin abin da kuke ciki. Iz ansha'akum min al-ardi, yayin da ya halitte ku daga ƙasa. Khalaqakum min al-ardi kenan shine ansha'akum. An gane ko? Wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, haka shine mafi sanin me kuke ciki. Iz antum ajinna, yayin da kuke a matsayin jarirai. Ajinna jam'i na janin, jariri ɗaya. Fi butuni ummahatikum, a cikin cikin mahaifanku mata. Allah ya san me kuke ciki. Tun kuna zangon dugon mani, zangon gudan jini, zangon tsoka, har zuwa a butare, duk Allah ya san me muke ciki. Fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawo nan. Kar ka faɗa aikin alherin ka, ƙyale waɗansu su faɗa. Kar ka faɗi wani ihsani da kai ko tsakaninka da mutane ko tsakaninka da wani, ƙyale waɗansu su gano. Ba sai ka bai wa kanka kambin girma ba, ƙyale waɗansu su baka. Shine fala tuzakku anfusakum. Shine aka ce ko da babin tasmiya, raka sunan da zaka sa ga ɗanka, kar ka raɗa masa suna wanda yake akwai tazkiyatun nan. An gane ko? Shine ma har Ibn Fodiyo ya kawo kamar Jibril ko Mika'il ko Israfil, sunayen mala'iku. Shi duk wannan makaruhi ne. Ko kuma za ce Muhyiddin, Jamaluddin, Kamaluddin, Izzuddin, Shamsuddin, akwai tazkiyatun nafs da an gane ko? In za a sa suna sai ya zanto suna ma kansa ba a tsarkake kai. Da an ce Abdullahi, Abdurrahman, Abdulaziz, kaga ba tsarkake kai. Mutum an yi idafa ɗinsa zuwa ga khaliqu wa maulahu subhanahu wa ta'ala. To ke fi dace. Kamar yadda ko ba a so a sa mummunan suna, shi ma haramun ne sa mummunan suna, ko ga ya mace ko ga namiji. Da haka mu tantance. Wani lokacin kuma mu yawanci a sai ka ji wani sunan ma ya aka aka sashi, kamar ya danganci sana'ar mutane. Ka san idan ka samu ya'ya na waɗanda suke sun yi karatu irin na allo, sai ka ji sunan baiwar Allah ta ya kudu. Wata ce sunan talantana, kaga sai izini ake sa masa suna. Wata ce sunan ke gawa har akwai kuluhiya. Fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ne mafi sanin suwaye masu takawa. Sai ce
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى.
لم ينبأ بما في صحف موسى؟
Ubangiji ta'ala bayan ya ce fala tuzakku anfusakum, sai ce a fara'aita allazi tawalla. Kafin nan akwai hadisi cikin sahih Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wani mutum ya zo yana yaban dan uwansa a gabansa. Manzon Allah ce wai haka fa ta aka uluka sahibika, ya ce kai kanka kayan ke wuyanka. Ma'ana dai in kana yaban mutum a gabansa, kana zuga shi a gabansa, kila ka sa yi ta'adi ya wuce inda ya kamata matsayinsa. Sai ce in kana ahadukum ma bi Allah mu'ala, idan ɗayan ka zai yabo wani lalle ka ce ahsabuhu kaza wa kaza, ina tsammanin dai wani ina kyautata masa ko kaza ne, amma kan ka ce ai wani kaza ne. Shi yasa ka'idar aqidar Ahlus sunna wal jama'a, duk yadda mutum ya kai ga salaha ba ka cewa ai lalle wani dan aljanna, a sai dai ka ce wani kan ana kyautata masa san dan aljanna, wani kan ana sa ran ya zama kaza ne, amma ka ce lalle kaza ne, wannan laifi ne. An gane ko? Kuma yana daga cikin abin da manzon Allah ya hana a cikin tazkiyatun nafs, ya hana suna da dama. An sanya wa wata baiwar Allah suna Barra, sai manzon Allah ce fala tuzakku anfusakum Allahu a'lamu bi ahli al-birri minkum. Sai ɗan uwan suka ce bima nusammiha? Sai manzon Allah ce summuha Zainab, ku sa mata suna Zainab, amma ku cire Barra din, saboda Barra ana nufin mai yawan da'a. Ina da ran fahimta. Afara'aita allazi tawalla, Allah ce kin ba ni labarin wannan da ya juya baya, wa a'ata qalilan wa akada, ya bayar da ɗan kaɗan cikin abin da ya alkawari, wa akada ya hana sauran. A indahu ilmul ghaibi fa huwa yara, shin yana da ilimin gaibu ne wanda yake hango me zai fara kiyama da shi? Am lam yunabba bima fi suhufi Musa, ko ba a bashi labarin abin da littattafan Annabi Musa suka kunsa ba?
وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Am lam yunabba, shin ba a bashi labarin bima fi suhufi Musa, irin abin da yake cikin takardun da aka yi wahayin su zuwa ga Annabi Musa ba? Wa Ibrahim allazi waffa, da abin da ke cikin takardun Annabi Ibrahim allazi waffa, wanda ya cika alkawari da ke tsakaninsa da Ubangiji, nauye-nauye da takalif da Allah ya dora masa duk yayi. Wa yajibta la Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, shine Ibrahim allazi waffa din. Abin da ke cikin littafin Annabi Musa da wanda ke cikin littafin Annabi Ibrahim shine ne Allah taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Ba a ba shi wannan labarin ba. Shin wannan wani mutum ne da ake magana a kansa? A fara'aita alladhi tawalla, wane ne? Suka yi saɓani, waɗansu suka ce wannan mutum shine Al-As ibn Wa'il, waɗansu suka ce a'a, An-Nadr ne ibn al-Harith, wanda shi ne ya faɗi cewa lalle abin da manzon Allah ke faɗa cikin maganganunsa akwai abin da yake gaskiya ne. Yi cewa Quraisha wallahi ku yi bincike, ba duka ne yayi karya ba, na yadda akwai inda ban yadda ba ni ma, amma dai wuri kaza wuri kaza. Sai ɗaya daga cikin sai ce ayya, wato za ka karkata kenan zuwa ga addinin ka, za ka karkata kenan zuwa ga addinin ka. Yace ni ina son ka fito ka faɗo ta kalma da za ta nuna na masa, in ka yadda ka faɗi wannan kalmar ka kaurace masa zan ba ka kaza. An gane ko? In ka yadda da wannan kalmar zan ba ka kaza. Karshe zo faɗi wannan kalmar, shi wanda ya alƙawarin da ya ɗan ba shi rabin abin kuma sai ki cika masa sauran. Shine a ta kalilan wa akada. To wannan abu da ya faɗa na mun da manzon Allah, a inda hu ilmul ghaib fa huwa yara, yana da ilimin gaibin da ya nuna masa faɗin wannan abin. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa, shin ko ba karantar da shi abin da yake cikin littattafan Annabi Musa wa Ibrahim allazi wafa, da littattafan Annabi Ibrahim, suhufi Ibrahim kenan, wa suhufi Ibrahim allazi wafa, amma da aka ce wa Ibrahim, ay wa suhufi Ibrahim allazi wafa. Kun gane ko me ke cikin littattafan su? Allah ta zuru wa zaratu muzara ukhra, wasu ne ba ka ɗaukar laifin wasu rai. Ya wani ne sa ka gabar da rigar ya ce zai jikin tan maka azabar Allah gobe kiyama, ya wani zai sa kan gare ya ce zai baka kaza, ya wani zai ce kaza. Allah ta zuru wa zaratu muzara ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma lalle dan adam baya mallakar wani abu sai abin da ya aiwatar da kansa.
وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma lalle aikin sa shi dan adam da sannu za a nuna masa. Thumma yujzahu al-jazaa al-awfa, sannan a masa sakamako mafi cikan sakamako. Wa anna ila rabbika al-muntaha, kuma lalle ya zuwa ga wurin ubangijin ka ne matuƙar al'amura take. Wato thumma ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ilayhi al-masir, ilayhi turja'u al-umur, shine ila rabbika al-muntaha. Wa annahu huwa adhaka, Ubangiji ta'ala ne ke sanya bayi su yi dariya wajen tuka musu abu na farin ciki din, wa abuka shi ke sa su yi kuka in ya ga dama ya jarrabe su da abu na bakin ciki. Wa annahu huwa amata, kuma Ubangiji shine wanda yake kashewa, wa ahya shine wanda yake rayaswa. Wa annahu khalaqa zawjayn, kuma shine ya halitta jinsin halitta guda biyu, az-zakara wal unsa, namiji da mace, min nutfatin, dukkan su an samu su daga dugon mani, idza tumna, lokacin da ake jefa shi cikin mahaifa. Tumna din kenan ake jefa shi cikin mahaifa, ko kuma idza tumna lokacin da ake kaddara shi. An gane ku? Yana ɗaukar tumna kaddarawa, yana ɗaukar tumna kuma jefa shi cikin mahaifa kenan. Ma'ana waɗannan ababen da suna cikin suhufi Ibrahim, suna cikin suhufi Musa, waɗannan bayanan. Sai ce
وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Wa anna alaihim nash'at al-ukhra, kuma lalle Ubangiji ya ji kuntar wa kansa an-nash'at al-ukhra, halitta a karo na biyu, yadda ya samar da mu a karan fari shi zai sa da mu karo na biyu. Wa annahu huwa aghna, kuma Ubangiji shine wanda yake wadatarwa ta hanyar dukiya, wa akna kuma shine mai bayar da sana'a, wadatar zuci. Wanda baya da wadatar zuci yana da hakama sai a ba shi kuɗin, wanda kuma a mai wadatar zuci ne sai Allah ya ƙyale shi da wadatar. Duk akwai hikimomi cikin haka. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, kuma Ubangiji shine ubangijin tauraron nan na ashira. Ita ashira din wani tauraro ne a sama. Waɗansu daga cikin Larabawa lokacin jahiliya na bauta wannan tauraron. Sai Allah ke nuna shi kansa tauraron halitta ne na Allah, kuma Allah ne ubangijinsa. A ce bai cancanci bauta ba kenan. Wa annahu ahlaka adam al-ula, kuma Allah maɗaukaki shine wanda ya halakar da adawan farko, mutanen Annabi Hudu alaihi salam. Wa samuda, shi ya halakar da samudawa mutanen Annabi Salihu. Fama abqa, bai ƙyale ragowar su ba a ban kasa. Hal tara lahum min baqiya, hal tuhissu minhum min ahadin aw tusma'u lahum rikza. Wa qauma nuhin min qabl, haka shi ya halakar da mutanen Annabi Nuhu min qablu, tun kafin adawa din, tun kafin samudawa din. Innahum kanu hum azlama, mutanen Annabi Nuhu sun kasance su ne mafiya zalunci. Saboda me? Su suka fara sunnan da shirka a kan kasa. Kaga wanda ya fara yin abu ya fi kowa barna ke. Wa aka ga kuma sun fi tsananin shishigi ta ɓangare biyu, ta fuskar su suka fara shirka, ta fuskar an turo annabi aka fihim alfa sanatin illa 50 aman, amma ba su yi imani ba, wa ma amana ma hu illa qalil. Kaga shi fa suka zance hum azlama wa aka kallatin.
والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى.
Wal mu'tafikata, haka Ubangiji ya halakar da al mu'tafika, garin nan da aka birkice shi da al mu'tafika, abin da aka kife shi, wato ja'alna aliya hasatulha. Wani mutane kenan? Mutane Annabi Lutu alaihi salam. Ahwa, wannan ne kifar da su, shine ahwa, bi ma'ana asqatahum, Da aka yi sama da su a kibe a ba daidai shine ahawa. Fa gashaha ma gasha, abin da ya lulluɓe garin na azaba ya lulluɓe su, wato abu mai matuƙar muni kenan. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, da wace cikin ni'imomin Ubangijinka kake shakka, kake musu kai dan adam? Tatamara bi ma'ana tujadilu, ka tajadal, kake jidali akai kake dare ta. Hada nadhirun min an-nuzur al-ula, wannan gargaɗi ne cikin gargaɗin da ya zo a littattafan farko, shine ake ƙara jaddada cikin Qur'ani, dan yana cikin suhubi Ibrahim, yana cikin suhubi Musa, gashi an sake Nana ta cikin Al-Qur'ani. Sallafi.
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا.
Allah ce azfatil azifa, makusanciyar ta kusanto. Kaje wata magana gu, makusanciyar ta kusanto, laysa laha min dunillahi kashifa, banda Allah ba wanda zai yaye ma musibin cikin ta. In musibin cikin suka zo, ba wanda zai yaye ma sai Allah. Babu yanda za a yi ko Allah ya yi ma sai ka yi imani, ka yi aiki na gari. Afa min hadal hadisi tajabun, yanzu game da wannan zancen na alqur'ani ne kuke mamaki? Qur'ani ya ce kaza, kuna mamaki, kuna shakka ba za su yi aiki da shi ba. Wa tadhakuna, kuke dariya, wala tabkun, ba ku yin kuka, a razanar da ku, a firgitar da ku, ba ku kukan ido, ba ku yin kukan zuci. Wa antum samidun, kuna cikin rudin kuma, wato kuna cikin shagalta, shine wa antum samiduna, kuna cikin shagalta, kuna cikin gafala. Fasjudu lillahi wa abudu, ku rinka yin sujada ga Ubangijinku, wa abudu, sannan kuma ku bauta masa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, ya ce awwal suratul unzilat fiha sajdatun wan najm. Farkon sura da sujud tilawa ta shiga ta sauka cikin ta ita ce wan najm idza hawa. Ita ce farkon surar da sujudu tilawa ta sauka a cikin ta. An gane ko? Yace fa sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da ta sauka sai manzon Allah ya faɗi yin sujada, wa sajada man khalfahu, waɗanda ke bayan sa ma duk suka yi sujada, illa rajulan ra'aytuhu akada kaffan min turabin fa sajada alaihi. Sai wani mutum ɗaya, Abdullahi dan Mas'ud ya ce na gan ya ɗauki tafin kasa a hannunsa yayi sujada a kai, ya ke kai goshin sa kasa. To me ya faru? Fara'aytuhu ba'da zalika qutila kafira. Daga baya wannan mutumin sai na ga sai da aka ji na kafiri. Ashe da ma san wato bai abin nan ba. Wa huwa Umayya ibn Khalaf, shine Umayya ibn Khalaf. Da ma san ko da sujudan da ya haka da girman kai yake. Ma'ana wannan hujja ne kan cewa ga hadisi cikin Bukhari cewa annabi tana cikin wuraren da ake yin sujada. Mu kuma riga mun karanta kuma da littattafan mu gida cewa ba a yin sujada cikin al-mufassal. To ga ta a cikin annabi kuma ga cikin Sahih Bukhari. Abinda muka fita zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Alƙawarin mu da ku gobe da yamma, duk mai son ya ji abin mamaki ko ya gani ko ya zo gobe.